Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Gabar mu je ƙasar Congo, in 'yan adawa sun fara wata zanga-zanga a duk faɗin ƙasar domin nuna rashin amincewar su kan shirin shugaba Joseph Kabila na yin tazarce. Idan mun je a Uganda, za mu cewa mutum guda ya rasa ransa a lokacin 'yan sanda da masu zanga-zanga suka yi arangama kwanaki kaɗan kafin a yi zaɓe a Uganda. A can ƙasar Guinea, ƙungiyar 'yan kasuwa a Conakry na kiran a shiga yajin aiki saboda rashin samun daidaito kan farashin kayan masarufi. Bari mu leƙa a Burundi, inda mutane biyu sun mutu yayin da fiye da 26 suka ji rauni bayan fashewar gurnati a Bujumbura, babban birnin ƙasar. A ƙarshe bari mu je ƙasar Najeriya, inda hukumomin Najeriya sun gana da manyan kamfanonin mai domin samun kuɗaɗen fara haƙar mai da kuma biya basussuka dala biliyan 4.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu, a huta lafiya.